To har wa yau a Najeriya, Sanata Abdulaziz Yari na jam'iyyar APC ya ce taron dangi aka yi masa aka kayar da shi a takarar da ya yi ta neman shugabancin majalisar dattijai ta 10. A yayin wata hira da Khalifa Shehu Dokaji, Sanata Yarin ya ce wato zaɓen ya zo masa da mamaki saboda har aka kai ga zaɓen yana da ƙarfin gwiwar nasara. Amma dai ya amsa shan kayi kuma zai mu baya ga Sanata Godswill Akpabio. Ga da yadda tattaunawarsu ta kasance.
Ka san zaɓen majalisa ba irin zaɓe ne wanda aka jayayya ba a ce ko an yi magudi ko wani babu magudi a cikinsa. Mu 900 ne kuma ƙuri'a 900 za ka gani. Kuma manyan mutane ne na Najeriya waɗanda kowa zai zo da ra'ayinsa da abin da hankalinsa ya ba sa yi, kuma sun yanke hukunci. Saboda haka ni kuma ina cikin nimar da Allah ya manta musulunci, ya kamata in ce na yarda, domin hukuncin nan ba nasu wani hukunci na Ubangiji, domin duk wanda a shugaba Allah ke naɗa shi.
Amma ka gamsu dai da zaɓen ya kasance?
Na gamsu sosai sosai. Mulki na bani ce ba zan ce ba, domin da ba za su mazance ba da ba zan shiga ba. Daga ran da muka fara ɗaukar sakamakon mutanen da muke tare da su, muna da namba wadda tana iya samu rinjaye. Amma kar ka manta, ni fa takara ta ba da Fabio ne ba, ina saka fahimci haka. Kuma da na san ba da Fabio zan yi ba, da ban yi ba.
To da kai takarar?
Wannan kuma shi wanda nawa bayani sai ya karasa.
To kana zargin amma taron dangi ne?
Saboda haka kowa hannunsa na ciki, shugaban kasa na ciki wanda ga hili ne, mataimakin shugaban kasa na ciki, sakataren gwamnati na ciki, gwamnoni, ni kadai sai yan waɗannan bayan Allah. Ina fatan gobe shugaban kasa zai, in ya dawo karo na biyu, zai yadda demokradiyya ta ɗauki matakin kanta a cikin majalisa. Ya ce yana son wani, amma abin da adalci ga shugaba shine da wannan da wannan duka naka ne, baka da wanda ba naka ba. Kuma shine ya ce, "I will do right to all manner of people." Da cikin rantsuwarsa ya faɗi haka, ni ina cikin su. An samu yaudara ko kuma an samu abin da Turawa ke cewa inducement, ko dai na ba da tsoratawa ko abin da ya kama da wannan.
Yanzu to ya dangantakar ka take da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tun bayan da aka yi wannan zaɓen?
Kamar yaya?
A'a, wai dai tun da gashi ka ce taron dangi aka yi ma.
A tana ni a wuri na ɗauka Allah ne ya yi, ai ban ɗauka Bola ne bai, ni na ɗauka Allah ne ya yi, domin Allah ne ya kaddara cewa wane zan zai zamo, yana cikin Lahul Mahfuz rubuce, na san haka. Da ba haka ba ne, da sama da mala'iku sun sauko da aljanu da mutane kamar yadda ka sani, da ba za ta faru ba, ba Bola ba kuma kowaye. So amma tun da Allah ya riga ya kaddara haka.
To kamar wani irin abubuwa kake ganin majalisar taku za ta mayar da kai?
So mu a namu tsarin, kamar da muka fara yanzu, shi wanda Allah ba wannan shugabancin ya ambata cewa eh, ya sani ana ta wannan magana da raɗe raɗin cewa majalisar ta gabata ga yadda take, amma mu za mu yi ƙoƙari iya kai mu mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata don ci gaban ainihin ƙasa. Ba kowane al'amari ba ne za a kalla a ce a'a sai an yi jayayya a kansa. Ƙasar nan tana da matsaloli da yawa. Lokacin shigowar shugaba Buhari, matsalolin da ke fuskanta shine matsalolin tsaro na Boko Haram da abin da ya kama da wannan. Har yanzu an dan samu ci gaba, amma ba ci gaban da ya kai cewa an kakkaɓe duka ainihin sha'anin tsaro ba.
Amma kai wani fanni za ka fi ba muhimmanci, tun da ka ɗauko batun tsaro, jihar ka kuma ta Zamfara na daga cikin da ke fama da wannan matsala?
Ni gaskiya fannin zan ba ƙarfi shine tattalin arziki. Fanni na wanda ni shahara a kansa shi tattalin arziki. Zan ba haka sha'anin tattalin arziki ko kyakkyawar kulawa da shawarwari, ganin cewa duk wanga abin da kake gani na sha'anin da ya shahi tsaro da sauran abubuwa ba su rasa nasaba da rashin tattalin arziki kyakkyawa wanda ke iya ɗauke jama'a ya sa su cikin abubuwan da ya kamata su yi da abin da ya kama da wannan.
Sanata Abdulaziz Yari kenan na Zamfara. To a
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.